أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيد الرسل أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu kallonmu, sannunmu da sabon haduwa, kuma sannunmu da hawar haka. Muna fata Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya yi muna alheri, abinda muke fada ya zama alheri gare mu, masu kallonmu kuma ya zama musu duka alheri, kuma ya zama mafita biyan bukatanmu nan ga duniya zuwa ga lahira insha Allah. Zaman mu ta ƙarshe akan wanga program muna bambanta tsakanin Shi'a da Sunna. Bayan mun yi isbati cewa kibiyan addinin Musulunci shine Kur'ani da sunnan manzon Allah, wanda kowane musulmi ya yarda da shi. Sai muka nuna cewa Kur'ani da sunnan manzon Allah yana neman malami. Ba kawai isbati cewa addinin Musulunci cibiyansa shine Alkur'ani da sunnan manzon Allah, don shi duk wanda ya karanta Alkur'ani da duk wanda ya bayyana sunnan manzon Allah ya zama to me za mu yi mu karɓi addinin mu wurin shi. A'a, manzon Allah ya san cewa Alkur'ani da sunnansa yana neman tsaro, hifz, murakaba, yana neman wanda zai ta kula da su, saboda kar a zo a yada addinin Musulunci ba ta hanyar shi ba. Don shi manzon Allah ya yi zabe muna waɗanda in ba shi nan ya kamata su ne za mu yi kwaikwayo da su, da karance-karance su za mu yi aiki da shi, abinda suka karantar da shi, abinda suka karantar da mu, su ne kuduwanmu zuwa ga manzon Allah, zuwa ga Allah Ubangiji Madaukakin Sarki. Don shi kamar magana cewa in sahabi ya yi wani magana za ya karɓi, wannan wani irin sahabi ne. Magana cewa urfi, in urf suna da wasu al'adu da suke yi ya dace da addinin Musulunci, za mu yi mu karɓi mu sa addinin Musulunci. Tankan ba mu san wurin wa muke karɓan addinin Musulunci ba. Kowane dan adam, kowane mutum ya kamata ya tambaye kanshi wurin wa nake karɓan addinin Musulunci. Saboda addinin Musulunci yana neman karatu. Kowane dan adam yana neman a karantar da shi addinin Musulunci, a nuna mai gaskiyan da ke cikin addinin Musulunci, a nuna mai menene wazifansa, a fahimtar da shi menene wazifansa cikin addinin Musulunci. In dai ba mu samu waɗannan mutane ba, kuma ba mu samu waɗanda suke da kamanni da waɗannan mutane ba, ba mu samu waɗanda za su iya su yi su jagora mu zuwa ga waɗannan mutane ba, ko ina muka karɓi addinin Musuluncinmu da wahala mu samu addinin Musulunci na ƙwarai. Saboda Alkur'ani na kowane zamani ne, addinin Musulunci na kowane zamani ne. Zamanin da muke cikin ga, da ce yau Annabi Adama zai zo, Annabi Ibrahim zai zo, Annabi Musa zai zo, su duka in suka zo suka yi suka addinin Musulunci za su ga kamar ya dace da rayuwansu da tunaninsu. Saboda addinin Musulunci an kawo ma dan adam ne, dan adam aka kawo ma, wanda dai ya kasance mutum dan adam Shi aka kawo ma addinin Musulunci. Tunda waɗannan mutanen annabawan da suka ki gaba da zuriyansu, su ma mutane ne da zuriyansu, suna riƙe da wannan fitiran da muke riƙe da shinga, da sun zo yau da za su ga kamar addinin Musulunci zai dace da rayuwansu. Don shi ya kamata mu yi bincike mu gane wurin wa muke karɓan addinin Musulunci mu. Saboda shi za mu ga manzon Allah ya yi muna shimfida da dama da dama, da yawa da yawa da yawa, alamomi, hanyoyi yadda dai za mu yi mu bi mu kai game mu kai ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don shi kauli sahabi, al'amal al'urfi da su istihsanin ga duka wannan wata kare ne abin da sa shi'awa ba su karɓan kenan. Kuma shi'awa ba su zargin wani cewa me yasa kake haka. A'a, shi'awa kowane lokaci suna son su ce a zauna a yi bincike a kai ga gaskiya. Don shi muka zo wurin shi'awa, shi'a ya yarda da Alkur'ani, kuma ya yarda cewa Alkur'ani na masumai ne, saboda Alkur'ani masumi ne, wanda zai yi hukunci da Alkur'ani ya kamata ya zamanto masumi. Don shi sha je wurin masumi a ja koyi Alkur'ani. Shi'a sun yarda cewa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana waɗanda suka fi sanin sunnan manzon Allah su ne yan gidan manzon Allah, alayen manzon Allah, Ahlul Bait alaihi salam, su suka fi sanin sunnan manzon Allah. Don shi shi'a mun yarda cewa ina so mu gane sunnan manzon Allah, ashe mun koma ga alayen manzon Allah. Na uku shine ijma. Ijma wurin yan shi'a dole ya kasance akwai hannun masumi ciki, dole ba kowane, saboda mi wannan ruwayan da muka karanta wani zaman mu cewa manzo Allah ya ce wai la tashtami ummati alal khata nan, wannan so dewa ba haka nan ba ne. Yau ana samu al'umma da yawa su dace cewa wani abu hakan gane, amma daga baya za a fahimci cewa al'umma sun yi kuskure, abin nan ba haka nan ba. Aka zo kan ijma, yani al'akal, hankali. Wani rawa hankali ke takawa cikin addinin Musulunci? Saboda na yi alkawali cewa na zo yau zan zo in sa nuna bambanci tsakanin hankali da addinin Musulunci, yani na mafarin addinin hankali da karshensa da na mafarin addinin Musulunci, yani wani alaka ke tsakanin hankali da addinin Musulunci. Saboda me ana zargin shi'awa cewa suna ba da hankali muhimmanci sun fi sunnan manzon Allah ko Alkur'ani. Wannan magana ba daidai ba ne. Na'am, ba daidai ba ne cewa shi'awa suna ba da hankali. Insha Allah zuwa ƙarshen magana na la'alla mun fahimci cewa na ni daidai wani rawa hankali ke takawa cikin addinin Musulunci. Wanga maganan ga an buga littattafai manya-manya a kai. Al'aql wal jahl, al'aql wal din, al'aql wal islam wal qur'an, al'aql wal wahyi. An buga manya-manya manyan littattafai akan wanga maganganun da nake faɗin ga. Amma cikin littattafan nan duka ba wurin da za ka ga malami ya fito cewa hankali da Alkur'ani ko addinin Musulunci suna karon juna, babu wannan. Kuma wurin da za su yi karon juna wurare kadan ne. Kuma wasu maluma na ga wurin da za a yi karo na ya kamata Alkur'ani ya ci gaba, Alkur'ani zai zamanto yana da aulawiya. Amma kamin mu shiga cikin wanga maganganu, shin addinin Musulunci yana kira mutane zuwa ga tunani ko baya kira mutane zuwa ga tunani? Addinin Musulunci shi yana neman dan adam ya zamanto mai tunani, in ji yara wai critical thinker, ya zamanto mai tunani sosai, ko a'a ya zamanto insani basit wanda baya tunani, kawai dai yana nan iska ya buga shi ya koma da shi nan kowa ya ta wasa da shi, ko a'a Alkur'ani na neman mai tunani. Muka je cikin Alkur'ani akwai ayoyi da dama Da ke neman wurin dan adam ya yi tunani. Me yasa? Saboda akwai nauyi kan shi. Yi tunani game da nauyin da aka daura maka, ka san ya za ka warware waɗannan matsaloli, ko ya za ka ci gaba da wannan nauyin da aka daura maka, ya za ka aikata su su dace da mutunci ko mutuntakanka. Don shi muka shiga cikin Alkur'ani daga Suratu Fussilat aya 53. Wanga aya ya shahara sosai tsakanin maluma, kowane lokaci ake magana batun isbat wujudillah, nuna cewa menene dalilan ke nuna cewa akwai Allah. Aya na fahimtar da mu cewa bismillahir rahmanir rahim, sanurihim ayatina fil afak. Allah Ubangiji madaukakin sarki na cewa za mu gwada musu mamacayyanmu ina a kasan duniya ko saman duniya. Yau akwai mamacayya, muna zaune she ruwa ya fito sama, wai ana hadari, mamaci ne. Kuma ka hau saman baka ga ruwan, mamaci ne. Don shi Allah wai zai nuna muna mamacayya daban-daban daban-daban daban, daga saman duniya, daga kasan duniya, fil afak wa fi anfusihim. Bayan saman duniya da kasan duniya da sauransu, wa fi anfusihim, yani mutum ya dawo ga kanshi, ya yi tunanin kanshi yanda Allah ya yi halittan shi, zai gane cewa gaskiya shi da kanshi ma mamacin Allah ne. Shi da kanshi mamacin Allah ne. Saboda in ka duba mutum, ababen da ke tare da shi, ababen yanda kwakwalwan shi ke aiki, yanda idon shi ke aiki, yanda kafafuwan shi, in ya ci abinci, marahil da yanda abincin ke bin, mataki-matakin da abincin ke bin cikin tumbin shi kamin ma ya fito waje, wannan duka wani abu mamaci ne. Don shi wannan duka Allah wai mu duba wannan ga mamaciyya duka, she mu yi me? She mu yi tunani. A cikin mamaciyya zai kai mu cewa akwai wanda ya halicci waɗanga ababen, she mu amince da shi. Don shi wanga ita ne farkon dalili da bar shi'awa suke ba da hankali muhimmanci. Saboda Alkur'ani ya kira ga zuwa mi tunani, kuma Alkur'ani ya ce zai nuna muna mamace. Don shi mu yi tunani akan mamakin Allah, mu gani wani ne Allah, menene kudurar Allah. Saboda mamakin Allah yana nuna muna wani ne Allah, yana nuna muna kudurar Allah, yana nuna muna ikon Allah, yana nuna muna ilimin Allah madaukakin sarki. Saboda kowane lokaci kaga abu mai kyau, kana tambaya wanga abu na wane ne? A abin na da kyau sosai. Tankan abu mai kyau yana nuna cewa imma wanda ya sayi abin mai kuɗi ne, ko a'a wanda ya aikata wannan abu, wanda ya yi wannan abin mai hankali ne. Nukta ta biyu, za mu samu Alkur'ani yana
zargi
wasu mutanen da ba su tunani. Zam cewa a ke dan adam an baka tunani, an baka hankali, me yasa baka tunani? Alkur'ani na wanga. Akwai mutanen da aka ce musu, hey, ku zo a yi muku wa'azi, a yi muku maganan Allah, maganan Allah wanda zai fite ku duniya da lahira, wanda zai gyara muku zama da rayuwa nan duniya zuwa ga lahira. Sai su zo da jawabi cewa ai mu ba mu tadda babanninmu ko kakanninmu suna waɗanga ayyuka ba, tafi da maganan ka, ba mu so. Yau akwai shi cikin gwanni, wani zai ce ma dan wanshi ka kai mini wazi, mun ji waji te mun gaji.
Ana faɗi, in ji yaran Ghana. To za mu je hutu insha Allah, muka dawo za mu ci gaba da sauran magana akan hankali insha Allah.
ليس يدري بكنه ذاتك ما هو يا ابن عم النبي إلا الله. ليس يدري بكنه ذاتك ما هو يا ابن عم النبي إلا الله. ممكن واجب قديم حديث عنك تنفى الأنداد والأشباه، عنك تنفى الأنداد والأشباه.
To, yan uwa, sannunmu da dawowa daga rabin hutun lokaci. Kamin mu je hutu muna batun cewa Alkur'ani
zargi
wasu mutanen da ba su tunani. Sun wani mutane, wani irin mutane suke? Su ne mutanen da za kawo musu magana Allah, she su ki magana Allah, cewa su da suka tashi ba su iske kakanninsu ko babanninsu sun aikata ayyukan da ake kiransu ba, don shi su ba su yi. Musamman kafiran da suke bautan turu. Muka duba su annabawa kaman annabawan da suka wuce kaman Annabi Musa, Shu'aibu, ya sunan shi, Hud, Nu, ko lokaci suke kira mutane su zuwa ga bautan Allah, shi suna ce ma waɗannan annabawan nan cewa ai mu ba mu iske babanninmu sun aikata waɗannan ayyuka ba, don shi mu ba mu ciki. Don shi muka koma daga Alkur'ani, Suratul Bakara aya 170, Alkur'ani na cewa waɗanda Allah ke kalu bal nattabi ma alfaina alaihi aba'ana.
zargi,
Ke manzon Allah, ba za mu bi ka ba, ba za mu ji magananka ba, za mu bi abinda babanninmu suka bar muna. Don shi ka zo ka iske kakanninka sun yi wani abu, shin za mu mai da hankali mu duba cewa da abin da suke yi daidai ne ko ba daidai ba? Shi da abin da suke yi ya dace da magana Allah ko bai dace da magana Allah ba? She mu rufe ido, mu rufe ya sunan shi, kunnuwanmu da idanuwan kawai shi kenan, tunda ba mu iske babanninmu, she mu ta tafiyar da shi. Zan bi kan wanga magana in aika wata sako. Sakon da nake son aika ba ta nan kadai nake aika shi ba, ina aika su wurare daban-daban daban. Akan mu yan West Africa game da kiblanmu da muke sallah. Wanga magana mun yi shi wurare daban-daban daban-daban daban-daban. Abin da ya sa nake wanga magana saboda na ga wasu wurare da aka zo za gina masallatayya, ana neman a gane shin kibla na dan nan daidai ne ko ba daidai ba ne. Sha ka ga kamar a'a, akwai dan wani ya sunan shi, fasila kadan. Akwai wurare kamar cikin Ghana, Accra, akwai masallatayya guda biyu da aka gina sabo, kiblansu yana bambanta da tsofaffin kibla da yanda masallaci ke fuskanta. Wan hatta ma an mun yi maganganu cewa malumma da sarakai manya-manya a tashi a saya a nemi ya sunan shi, a gano gaskiyansa sosai-sosai. In ya so in aka zo za a gina masallatayya na yanzu, she kara gina shi kaman na da nan kuma. Kuma ba mu hukunci cewa tsofon nan wanda ya sallah ciki baya da sallah, ba mu wannan hukunci. Kawai muna neman gyara ne.
Saboda mi kar mu zo mu zamanto irin waɗanga mutanen da suke ce kaman mu ba za mu barin bin abin da babanninmu ko kakanninmu suka aje muna ba. To she Qur'ani ke ba musu jawabi cewa awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'a. Babanninsu tunda ba su da tunani, yani tunda babanninsu ba su da tunani, don shi yaran nan da kuma aka haife su sun doki suna bin me kafafuwan babanninsu, ba za su tunani ba. Don shi mun ga Alkur'ani na me na yaudara irin waɗanga mutane cewa su kira su su zo su yi me, suna kira su zuwa ga tunani. Aya na uku shine Alkur'ani mutanen da suke bin zanni, cewa imma ko imma zanni, yani bai da yakini kai yana bi.
zargi
Alkur'ani ya ce wai mu bar amfani da zanni. Alkur'ani yana ke bin zato, ina zato hakan gani, ina zato hakan gani, kana zato hakan gani, amma kana aiki da shi.
zargi
Kuma da ya kamata abin da ake zato kai bai kamata a yi aiki da shi ba, shi a bar shi akan ihtiyati. Waɗannan duka Alkur'ani na me mutanen da suke waɗannan aiki.
zargi
Zanna in yattabi'una illa zanna, yani in yattabi'una illa zanna, in dai suna son su yi aiki ko su bi wani abu, ba su bin komai fashe me, fashe sunan shi zato. Don shi ayoyi guda ukun ga yana nuna muna cewa Kur'ani na kira mu zuwa ga tunani. Jayyid. In Kur'ani na kira mu zuwa ga tunani, shin Kur'ani na ce kaman shi'awa ku daga hankali a bisa sama Kur'ani? A'a, yanzu an ba da jawabi. Farko magana da muka yi ga muna so mu nuna cewa mutum ka zamanto mai tunani, Alkur'ani ya nemi kana yi tunani, ka yi bincike cikin komi, ba wani matsala. Abin da ya sa muka ga kamar kowane ba annabi ya zo, kaga mutanensa suna me, suna neman wurin shi dalili me ke nuna kaiwa ci ba annabi ne, wannan tunani kenan. Allah kuma, Allah madaukakin sarki saboda ya tabbatar da waɗannan cewa gaskiya annabawa ne, she ya ba su mu'jiza da karama da sauransu, suna doki su yi su yi isbati cewa lalle su Allah madaukakin sarki ya yi ya aiko su. Magana na ta ƙarshe shine na iyakacin hankali a cikin addinin musulunci, ko wani rawa hankali ke takawa a cikin addinin musulunci. Saboda ayoyin da muka karanta ga yana nuna cewa addinin musulunci bai hana mu tunani ma, bainama addinin musulunci na ƙarfafa mu cewa mu yi tunani. Jayyid, in mu yi tunani, wani rawa hankali ke takawa cikin addinin musulunci? In ba da hankali ba, mutum ba zai fahimci addinin musulunci ba. In ba da hankali ba, mutum ba zai gane addinin musulunci ba. Me yasa? Saboda kana fahimta wani abu ne ka gane tukuna ka aikata. Mutum bai san yadda ake sallah ba, ya zai yi sallah? Mutum bai san yadda ake kasuwanci ba, balante ma ya samu kuɗi, ya san yadda ake ba da zakka ba, ya zai ba da zakka? Mutum bai sani ya ake alwala ba, ya zai yi sallah? Wanga yana fahimtar da mu cewa rawan da hankali ke taka cikin addinin musulunci shine yana fahimtar addinin musulunci, ba wai yana kara wani abu cikin addinin musulunci ba. Kuma in hankali ya kara wani abu cikin addinin musulunci, tunda Allah ya karantar da shi wannan, da wannan abu ya dace da addinin musulunci. Wannan abu ya dace da addinin musulunci. Ala sabilil misal, gaisuwa. Shin kamin manzon Allah ya zo mutane ba su gaida mutane juna? Kyautatawa, kamin manzon Allah ya zo mutane ba su kyautatawa ma juna? Girmama juna, kamin manzon Allah ya zo mutane ba su girmama juna? Neman adalci, kamin manzon Allah ya zo mutane ba su ma juna adalci? Waɗannan duka A fitrance mutum na karba. Ba wai a'a dole ya zama musulmi kamin a'a. Fitra shine addinin musulunci. Fitra shine mutuntaka. Don shi addinin musulunci ya zo ya ƙarfafa mutuntaka, kuma mutuntaka hankali shi ke shakasa wannan. Don shi hankali, duk abin da hankali ke fahimta, addinin musulunci na ƙarfafa kai cewa a tafiyar da shi. Amma hankali baya kara wani abu cikin addinin musulunci. Hatta wani lokaci abin da addinin musulunci ke kawowa yana sama da fahimtar mutum. Yana sama da fahimtar mutum. Me yasa? Malumma sun fahimtar da mu cewa in kai sallah jama'a kana da lada 10, in kai kekede kana da lada kaza, kana da. Tambaya na shine ladan nan nauyin shi kamar me? Wani irin nauyi yake da shi? Sallah raka'a biyu da muke yin daga sallah asubahi, wani irin nauyi? Kamar yau in mutum ya baka kuɗi, ka san nauyin kuɗin nan, ka san gudu-gudu wani irin aikin da kuɗin zai iya yi. Amma ladan raka'a biyu nan ga duniya ba wanda zai faɗi maka ga nauyin raka'a nan, ga aikin da zai yi, ba wanda zai faɗi maka. Me yasa? Saboda yana sama da hankali. Hankali bai ya fahimta, amma hankali ya san kaman babban alheri ne. Amma alherin nan wani iyakaci ne na gwargwadon alherin nan bai ya faɗi maka. Don shi nan za kaman hankali yana biye-biye wahayi ne. Abinda wahayi ya fada shi hankali ya yi da shi. Abinda ya sa tun zamanin manzon Allah har zuwa yau ba taba samu wani malami, filosof, marji'i, wa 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 waiting wa, ba taba samu wanda ya zo ya ce wai a'a raka biyun da aka yi daga sallah asuba nan ya yi kadan a kara ko a rage. A'a, kowa ya zo sai ya koshi, ya zai saya wurin kowa. Daga lokacin da manzon Allah ya ce sallah asuba raka biyu har zuwa yau, duk kowane mutum aka samu mai tunani mai ilimi in ya kai daidai nan shi ya saya. In ji wani malami wai huna in kasara kalami, nan ga alkalami na yayi ya karye ban yanci gaba da rubutu kuma. Don shi hankali yana da me, yana da rawan da yake takawa shine yana fahimta addinin musulunci. Don shi in baka gyara ma mutum hankalin shi ba, kana son ka fahimtar da shi addinin musulunci, kana wahala ne. Baka gyara da mutum hankali ba, bai da fahimta, shi kana son ka fahimtar da shi addinin musulunci, duk da halwa yau hankalin shi, kwakwalwan shi akwai duhu, ba haske ciki, shi kana son ka sa haske ciki, bai yi. Dole ashe an fidda duhun nan, aka fidda duhun aka kare, in kwakwalwan nan ya zama hali ba komi ciki, shi a kawo me, shi a kawo hasken nan a sa ciki. Abin da ya sa ka ga shi'awa ana ba da muhimmanci da hankali kenan, saboda hankali shine mutum. Mutumin da ba da hankali ba mutum ba ne, kuma hankali shine rai mutum. Abin da ya sa Qur'ani ce wa nafsi wa ma sawaha, yani Allah ya daidaita komi a cikin wannan rai mutum, rai nan kuma shine hankalin mutum. Don shi Alkur'ani ya nuna muna mu yi tunani, kuma Alkur'ani ya nuna ce muna hankali shine wanda ke fahimta addinin musulunci, saboda mutum na fahimta ne tukuna ya yi mi ya aikata. Insha Allah lokacinmu ya kure, za mu saya nan. Muna roƙon Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya biya bukatan kowa, ya aje mu tare, ya yi muna mafi alheri insha Allah, ya kori muna wanga bala'i na corona da ya shigo muna duniya, ya kama komi duka ya birkice. Insha Allah, Allah ya ba mu nasara akan wanga bala'i insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.